Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkamu da dawowa. Ina da Honorable Umar Alhassan a nan, wanda ke mai wakiltan jam'iyyar NPP ne, waton a nan Madina constituency. Honorable, assalamu alaikum, ina kwana? Masha Allah, ya komai?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Da safe na gan, I don't know if back page in Daily Guide ne ko a Daily Graphic ne, ya Madina ya zo cikin nam batun flyover atomic nan. Yes, so a san muna kira da waton MC, na san koyan kai labari ya kai gare ta kenan ko?
Irin wannan abin akwai decentralized departments da ke kula da wannan. Dai akwai wani baka bi ba mamaki ya kai gare ta.
Insha Allah, shi kenan, Allah ya yi mana.
Amin, amin.
Ya garin da?
Alhamdulillah.
Masha, ya campaign?
Na ciki, insha Allah.
An fara ko?
Yana ciki, yana ciki, yana gadan-gadan.
Yaushe da abin ga da launch campaign na Madina na Hong?
Oh. About 2 weeks ago mun launch campaign, the constituency campaign team. Muna cikin launch campaign team nan na nan abin ga hierarchical ne. Yana da mataki-mataki. Constituency akwai electoral campaign teams kuma. Sai ana launch duka, an launch na constituency, aka launch wadda aka kare to.
Shi aka
Fara so ma aiki kenan, insha Allah.
Isi ya kamata ka san kana campaign manager abin nan ko akwai campaign manager?
Oh, akwai su. Akwai su. Ni ma na play role in a way.
Yanda za a yi a on seats abin ga ko?
Ah, wannan dai ka sani ai, wai menene amfanin ayan ba zakin ta ba? Zaki yake so. Dan shi amfanin kenan, insha Allah kuma za a cimma wannan manufa.
All right, Honorable Jibril Maestro, Ayawaso North Constituency Communication Officer. Honorable, ina kwana?
Wallahi mun gode ma Allah, mun gode ma Allah.
Ya Ayawaso North? Honorable Yusuf Jaja da Hajiya Farida Jaja.
Solid, solid.
Shama Manaf Walker.
Brutal, brutal.
Kowane Hajiya Kande Majesty.
Kowane. Majesty, magaji yanzu mun kuma kenan.
Masha Kowane To, ya batun campaign ko an launch campaign?
Kowane lafiya. ya. Eh, ka san kowane party da yanda yake launch campaign shi. You understand ko? Mu namu nan, yanda muke yi shi na ba mu yi shi kaman yan giwaye. Mu namu na No.
Kana nufin ba kamar NPP ba?
Mu ko mun ka san lorin, hanyar lori daban, hanyar jirgi daban.
Wani lori, wani jirgi, ko ne jirgin?
Yeah, solid. But mu ke da jama'a. Mun launch campaign da manifesto mu daga 27 July daga Tamale.
Kuna da jama'a?
Yes, but
Okay, amma sun ci ku da 1 million wani lokaci.
Ka san, you know what happened. You know what happened. You know what happened.
No,
Yeah, you know what happened. Yeah. So 27th of July daga Tamale za mu launch campaign mu da manifesto mu. So muka yi wannan daga Tamale nan, uwa uba kenan. So that every place will pick.
27th July.
July, Saturday. This month.
This month.
Yeah, Yeah.
That's Saturday mai zuwan ga kenan.
Daga Tamale za mu launch campaign mu.
Okay, so kowa ya pick.
So muka launch na Yes, sannan kowa ya pick. Ba wai kaman wani su sun pick before the mother of the party will start his own, because wait is wait. Ka san kowa na shan mamma man shi ne. Kaje kana shan mamma a gwanka da Yes, solid.
So Saturday kun je?
Muna Tamale, muna Tamale.
So ka je Tamale Saturday.
Very well, very well. Allah ya ke mu ya very well. So kowa ya zo wurin. Za mu launch manifesto mu da campaign. So just after Tamale on Saturday na, ko ina ya ratify kenan. Wannan na suka ce kamar yanzu some states for filling station. Yes. Yanzu some matches for filling station. Because from Saturday daga Tamale na, kowa ya yi miss, ya yi tafiyan da bai kamata ba, ya kamata stop me shi. Yes.
All right, so Honorable Jibril, bari fara da kenan.
Kuma jiya mun samu wani rasuwa, wani ɗan mu communicator ne, one of the senior communicators.
NDC.
Yes, Kusami.
Ko Same.
Daga Nima. Daga Nima ko zama Malam Farmi ya san shi ma. Yes. Allah ya yi mai rasuwa jiya.
An bisa.
An bisa jiyan nan.
Allah ya ji kanshi.
Amin. Muhammad Saminu. Sunan su kenan. Allah ya ji kan ko Saminu. Kuma Ubangiji Allah ya ba su jannatin Firdaus.
Amin.
He's a solid man. He's a good man. Naga he's one of the people that encouraged me to go to university. Yes, that time I said na yanka mam.
Shi da ya manyan takadan kenan.
Yes, after it's over 70 years.
Oh.
I'm a very strong.
Very true.
Wallahi, he's one of the people that encouraged me to go to the university back in some 15 or something years ago. So he's a good guy. He's a good guy. Allah ji kanshi.
Amin.
It's a big blow. Yeah.
That's a big blow for
Ya yi wani zazzabi dai kadan dai.
NDC na Ayawaso North ko. Unfortunate.
Ayawaso is enough.
Is enough. Yeah. Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta da magabata gaba ɗaya.
Jiyan nan na nan sai Chairman Olabode ya kira ni first. Kawai ka san shi yana East. Sai ce ga ne samu muke ga. So kuma muka wasa da labari. He was yau ma he was on TV3 network. Morning abin ga newspaper review na, his picture was there. Yes, because kasan abin da sa suka abin gan shi na mu da shi muka yi batun gutter Mamobin na drainage na with TV3, Johnny Hughes and then the Ron Walker and everything. Kuma da aka yi spillage na abin ga North Tongu na, ya ke kaya.
Akosombo no.
Yes, ya ke kaya, ke kuɗi. So today all the pictures were there. Da yake kaya da kuɗi duka, they go to their archives and bring it. Ka san mutum duka ya ma ka bar legacy.
Haka ne. Haka ne.
Wanga abun da ya yi ma da kanshi ma, ka san Allah ji tausayin shi.
Haka ne.
Ya kai ruwa da kaya ya kai mutanen North Tongu. Today everything was on television. Yes.
Great. That's a good legacy. Da ya bari baya kenan. Don ka ce legacy na, ka san wasu legacy sun nan kuma ba mai kyau ba ne. So Muna so legacy mai kyau.
Haka nan ne. Yeah. Wani su dai su za sata kuɗi dai ne. Za su sata kuɗi, ana sata land. When you go, they will talk about it. You remember Sir John da ya wuce nan, abin gan da ya yi na duka na Achimota Forest ko duka na ciki.
Honorable Yayi.
Yes, it is what I'm saying, that it is my own saying because I stand by whatever I say here.
Yayi.
Kan san ko.
Yayi.
You see, Achimota Forest an rarraba makansu. That is legacy that I live. So komi kai duka, ka san ba gan tsawon kwado sai ta mutu. Whatever you do, when you go, people will say it.
Talking of lands, eh?
Yeah.
Abu Jinapor, lands minister, where sale of state assets goes beyond one government. Don't politicize it. Politicize it now. I beg your pardon. Don't politicize it. Lands Minister Abu Jinapor ya yi magana, ya ce kamar ai batun state asset da ana maganan shi ba batun gwamnati guda ba ne, amma yanzu gano kuma kayi batun wannan harkar nan and wai kada ku politicize abin nan, kuna son komai da abin wani politics too much now.
Well, na gode. Batun kasan Ghana, ka gani, ni abin da bai da kyau, bai da kyau ne, whether from my party or outside my party. Kasan, so far as we are doing politics, your reputation.
And before ka abin nan, ina tama last week na receive a number of calls actually from masu kallon mu, ina gaida su duka anyways, from masu kallon mu cewa sometimes na abin ga firar nan akwai interactions kuma bai bari yana abin ga don wai suna enjoy show nan sosai, so shi mu yi haƙuri idan muna shiga mu samu juna haƙuri na so ka ci gaba.
Well, so Amir, kagan in dai kana kishin kasanka, kasan Dr. Kwame Nkrumah wanda aka ce kama Akufo-Addo ya yake a shi ma. Bai da wani gida ko guda wo. Kuma nobody will even talk about him kamar ya akwai wani kuɗi da kaza kaza.
Nkurɔfoɔ akwai family house da ya gina wurin yanku.
Oh, aba master.
Don in ka je Nkurɔfoɔ, akwai gidan da aka haife shi, akwai kuma gidan da ya gina bayan ya zama president.
Na ce Na ce ma kama ka san kagan gidan na gida kenan.
Yana wurin nan da family house. Na.
Wanda ya rule garin gama as a president, ba bai da vice president.
Kuma you have everything. Nashi ne ya bar gari ya ci gaba. Ka san kasan da Legon ga duka da ya ajiye nan, ya san kamar future we are dynamic, we grow as a nation. Ka san lokacin da 6 million or something, yanzu we are 30 something million, because isa aka bari anya dai wannan so that they can expand the route inda gari na abin gannan. So NDC MPs in parliament lokacin Kufuor, kasan NPP sun sata kasa Ghana da Atta Mills ya zo nan, wannan kasa aka karɓi aka gina Foreign Affairs Ministries airport na, what's the name of the land and student hostel or something, and their records are there. 16 years back, Samuel Okudzeto Ablakwa da Dr. Omane Boamah sun kai Jake daga Supreme Court kamar me yasa zai kuma sai bungalow da yake ciki.
Omane Boamah?
Yes, doctor, yanzu sin director of election. Shi da kuja suka je court yayi.
Don akwai another Omane Boamah ko MP, is it Okaikwei Central?
Patrick Boamah.
Patrick Boamah, okay.
Yeah, Patrick Boamah, yeah.
Patrick Boamah,
So Dr. Omane Boamah so ke MP ga Jake, sai court ya rule kamar fine, ba damuwa, ya riga ya sai. Amma henceforth na Article 71 holders na su yi very careful, because in actual fact ne, inda baka da godiya Allah, you people appoint you or president appoint you, kuma mutane suke biyan ka with tax based money, aka baka gida kana Kurfi, za kana so kuma ka sai. Kuma NDC MPs in parliament, recent parliament, the 8th parliament, okay, they call on Abu Jinapor, minister na Lands and Natural Resources, kamar ba muna so, this is what is happening, nanga an doki, nanga an doki, nanga an doki, nanga an doki. Kuma ka san kamar na yi ma reference to Achimota Forest, lokacin da Sejo yake da forest head of forest commission, yadda aka yi mutuwan shi, zaka kamar ya rarraba ba mutane. In ka je Tamale, the same story. In ka je Navrongo, the same story. MP su ni kowane fadewa kamar this is land state capture, ana grab lands. In ka je ma W Dubois Center, Dubois Center ma, it's gone, okay. Parks and Garden is gone. Yanzu haka in ka je being a license office is gone, license office is gone, all aviation is gone. So sake ce kamar ba wanga fight ga da muke yin ga kasan, I was one of the people that go to demonstration, yanda ya sunan shi ma ne, Bryan Acheampong zai si
hotels.
Hotels fudun na da aka muka zuba mai wuta, yanzu ya cire a kanu shi, ya ce he's not interested again, because da yana so yi kanana a yi wani abu da bashi kamar dungomi, kamar yana ke sai gujiya da kosi kan state, because financial advisor da ya advise su now, the money is below abin da ke so bai kuma an ce mai biya installment, that is agreement aka yi mai. Yanzu akan ga kuma labor union kowa ya fito ce kamar ba yadda, because yadda kuke yin gade, it's like you want to take everything. Is it because of kuna za ku, you are going, you are losing power, so kuna so capture everything? So aka yi kamar ba wani ka list muna government lands da properties nan. Go back in 92. I can even quote Okudzeto Ablakwa, where they should go back in 92. Wrongdoing is wrongdoing. Ni even is in my party, wani doka abin da bai dace ba, the person should stand for trial. Ba wai saboda mutane ga suna kan power, suna grab, suna dokan komin na, meaning kamar in wani abu ya faru in NDC time na can do it. If you know, ka sani, you have the power, you have the AG, you have the special prosecutor, you have the executive power, parliament is there, EOCO is there, CHRAJ is there. In dai ka san kama and the NDC wani ya yi da bai yi ba on towards, because government is continuous like a baton. Minister dukan za ka zo, that's why ake ce transition, handing over whatever yake cikin duka. You have to do what? You go and meet it, you go through what the previous abin da aka yi kaza kaza na. Is that okay?
No.
Sai ka kawo list nan, Because in zan yanzu akan ga ana batun ku kuna sata kasan Ghana, kuna sata gidaje, because I can cite so many examples na gaya ma, Parks and Garden is gone, Dubai Center is gone.
Ma minute.
In ka je ya sunan shi ma ne, license office, everything is gone, okay? In ka san kaman previous administration have done something, list them and then prosecute them, because Okudzeto Ablakwa, abin da ya yi ni ya petition CHRAJ na everybody and you assist them in investigation. In ka zana you like, if I want to do something, Baina TV na zana muku now, I'll assist you. Is that okay?
Lands and Natural Minerals abin ganna ba faɗi wa kan graphic shine problem ba. Bring the list and take action. Let's get our properties back as a nation, because at the end of the day na inda za mu ga muna za mu faɗi cikin rami. At the end of the day, inda mutane ga suka fita kai, when John Mahama comes, ya promise they engage with the media na anybody ko wani ne ya doki wa abin da is not belong to him, he will make sure that he take it for the nation. Kuma ya assure kamar is new government bai yadda wani appointing shi ya sai wani abu na kasa. He said it clearly ko ya ji, because he see ba kamar wani mutum da yake karya bane in opposition. When he say something, when he can, he do something else. Mun ga so many things Akufo-Addo ya faɗi: "I will not be president by family and friends. I will come and protest public purse. I will do this and this." Ya zo ya so ga ya zo ya nyama komi, ba abin da ke tafiya. He talk a lot in opposition. Shi da abin ga meeting shi Mahmoud Bawumia, they talk a lot in opposition, sun zo on nothing. So he should bring the list wanda ya yi from 92, okay? Ko ya je as far as Nkrumah, because some people still live, okay? Ya je back to Nkrumah, ya kawo list nan wanda ya doki kasan ba nashi bane, then we interrogate it.
Thank you. Honorable Umar Alhassan. No.
To, na gode, Amir. Ina jin kafin in yi submission na duki wannan dama in isar da gaisuwa na zuwa ga constituency executives na, abinda ya kama tun daga chairman har zuwa last polling station executive. Musamman ma PC na Mr. Robert Lamptey, aka Okunko PC, PC mu kenan, the incoming, Allah ya da the incoming member of parliament for Madina.
Na'am.
Da kuma dukkan malamai, ƙarshe dukkan malamanmu, ulama da na Madina West, wanda ya kama tun shugabansu Sheikh Salman har zuwa da sauran malamai duka baki ɗaya. Now, having said that, issue of land, ka gani, is all part of governance. Governance, kamar yadda ya faɗi, he captured it appropriately. Governance continuous ne, ba batun yau ba ne, ba batun one issue ba ne ko one day. No, it's something don shi abu ya zo ka duba shi da kyau, don chances are that ya faru. Kuma tun da muna raye as mutane, kuma mulki na ci gaba, ba mu ba at no point in time za mu zauna as al'umma ba shanin mulki. No, then there will be chaos. At any point in time mun samu shugaba ko shugabanni da za su yi jagoran mu da shi abu ne da yake tafiya. Yes, ba ana barin land ne for a purpose. Kowane time ana duba, ana harsashe wurin ga za mu yi kaza, ko kuwa na wani ma'aikata ne, ana harsashe kamar sun su expand, ko kuwa sun ya su kawo wani tsare-tsare cikin abin gansu da yake za su yi amfani da shi. Ko ina nufin institutions kenan. Amma at any point in time in ra'ayi ya sake, ana iya a koma a yi wani abu da shi. Kamar ana wani kasa na nan an zo ne for a particular, kila ba wani institution ne, amma daga baya dynamics, abubuwa na sakewa, ya sake, kila abin da ake so a yin nan ba a yi shi, a yi mai a rezone, ana kiran a turanci ana kiran shi rezone. Kila za a yi wanga factory ne kaza kaza, in dai batun factory bai taso ba, ko aka sauya ra'ayi, an ya yi a mai da shi wurin gina gidajen kwana ko wani abu kuma daban. Yes, mutum governments over the time suna mutane mai abin ga politicians suna raba waɗanga irin ƙasashe ma kansu. Wannan ba yana transcend governments, ba government guda ba ne. Kwame Nkrumah da kake faɗin nan, in ka je Labone yau, wani part of Labone, kaga gidajen ministers and functionaries and Nkrumah su kadai, jikokinsu da diyansu suke da wannan.
Wato jikokin ministers zamanin Nkrumah.
Zamanin Zamanin kowane government suna da shi. Misali nake baka nan, ka je Labone, wani part of Labone, ka ga wannan.
Especially around inda Metro abin TV kenan da waɗansu other places. Wannan ya kwanta. In ka je nan ga North Legon, North Legon kusa kusa nan ga suwa ke wuri? NDC ne, su Baba Kamara, su Professor Ono da North Legon nan gangano. Su ne sun raba maka, yes.
Shi na gwamnati ne North Legon nan?
Part of it na gwamnati ne, part of it na gwamnati ne. Su zalla ke wurin, suka raba ma kansu. Gwada min inda aka ce an raba ka zaka point kamar concentration ministers ko functionaries in government in NPP ke ba wani abu haka. Dan shi mun kowa ya san.
Nan ba kamar irin kamar coincidence ba ne, like Kamar na North Legon ga da na Labone da kai batun shi.
Wanne? Coincidence.
Like sun sai fili.
Ina son ka san Ka san ainihin tarihin irin wanga maganan ga da muke ko the trajectory of it. Shine na gwada maka misali, na sai gwada maka kuma kaman ba wani misali da zaka ɗauki NPP ka yi. In individual ne, kaga akwai ba yin komi sagaga, akwai harkan shari'a ne da tsare-tsare da kasa ya ba da hanya. In dai wani da Brian ya tashi nan, bai tashi ya ce zai anshi abin gan government wani, no, ya bi kan hanyar da tsari, Ya put in tender. Is it not true kamar an open tender? They open and ya bi ka'ida, ya bi tsare-tsare, ya issue tender shi kamar yana so abin ba ya ce ba government ne zai ƙwace ya bashi ko shi ya zo ya ƙwace, no. Don shi batun ya sata da menene nan duka ba shi ba ne, ba shi ciki. Batun sata bai taso ba. Mutum ne da kuɗin shi ya bi ka'ida, zai sa yana son ya sa hannun jari cikin ayyukan gwamnati ta kan tsari, ba sata ba ne.
She wanda ke oppose na nufin cewa abin gwamnati kuma abin al'umma ne, musamman wani abu kamar SSNIT haka, abin al'umma ne, kuma kuɗin da yake in jama'a an je pension da ringa samu ana dan kadan kadan da shi. To in shi kada ya zo ya sai 60%, nawa zai saura ma jama'a?
Yes, na jama'a ne, amma an yi wannan investment ne for a purpose, ko ba haka ba? For abin nan ya taka kuɗi, kuɗin nan ya bunkasa da yake in mutum ya je pension, ya je pension, shi kuɗin, ainihin kuɗin da ya tara ma kanshi, shi ya sa saboda bunkasa shi kuɗin shi ne aka doki aka yi wannan investment, shi a ciro wannan kuɗi a kara mishi cikin kuɗin shi, kuɗin shi ya yawa.
Kamar misali ya sai 60%.
Ah, bari batun
Sauran 40%. So profitin da zai zo Na.
shi ina kawo kamun kai wurin. She ya zamana wannan investment nan yana da problem, ka gane? Instead ya ka kuɗin nan, waɗansu su masu in shekara ya kai ana cire kuɗi ne, kuɗin shi wakan nan no a kuma mai a yi investment kuma ciki. Shi shawara ya kama kamar a me yasa wanga abin ga ba mu sai da hannun jari ma wanda za su iya su manage shi da kyau ya ka kuɗi. Abin da kawo wannan kenan, ka gani? Don shi ba wani ya tashi dai kan ainihin karan kanshi ko son kai ya ce ko gwamnati yana so ya ƙwace ba mutane shi ko wani ba. No, ba haka nan ba ne. Gurgun fahimta ne, wanda ya fahimce shi duka bai san abin da yake ciki ba. Yes, don shi ainihin tsari ne, kan tsari ne, komi an gindaya mishi mai tsari yadda za akwai steps, akwai legal steps. Ah, inda baka yadda wani na cewa an sata ne ko menene, ana nufin sata ne, menene menene, ya to ya je da shi court mana, ya je da shi court. In dai baka je da shi court ba, ya kan me shi ya bi kan tsarin abin gan tsare-tsaren da aka yi da tender, all the legal abin ga steps duka ya bi, menene?
A yanzu batun court bai zo kuma ba, don sun riga sun janye wannan abin ga cinikin nan, wannan Transactions na an janye.
Eh, haka ne. Shine nike faɗi, wannan ne duka duka.
Wannan Ma labarin da ya zo na nufin cewa Shin da shi Bryan Acheampong ya ce kamar ya bari bin yin kuma, sa'annan SSNIT suka ce to, ba damuwa, su ma sun saki. And wannan kuma it looks like SSNIT kuma sun ji tsoron abin ga Bryan Acheampong ya tsoro batun matakin da Labour kuma suka so su doki batun strike da saura sauran sunna.
Wannan
It looks like people really went hard on this one.
Wannan shi individual ne, shi ne ya duba ya take decision kaman zan yi wanga abu, zan invest kuɗi na haka. In dai for any reason ya decide kuma zai withdraw, wannan batun shi ne, ba wani. Amma abin da ya kuskure ne yanzu ga matsalan da waɗannan investments na hotels nan suke da shi ba, withdrawal ga bai magance maganan ba. Maganan na nan wai still problems in hotels na nan, problems in rashin profitability nan da menene, ba abin da suke kawo riba ba ne.
So
Yana nan, it's still there with us.
So wasu mutanen Ghana na nufin cewa in wannan shine matsalar, ba sayarwa ya kamata a yi ba, duba ne za a duba ya za a yi a bari abun ya yi kai, ya yi ban sha'awa na so ya kawo profit instead of a sayar. In an sayar, to shi kenan.
Over the time an yi sakiya management da waɗansu abubuwa. Ba wanga yaushe aka gina wanga hotel? Ya daɗe ai. Ya transcend so many abin ga governments, so many governments sun zo sun wuce sun abin. An duba, an sake management da menene, wannan abin yana ci bai cinyewa, bai karewa. Shi sa suka doki wannan da sai suka kama na laifi a sai da hannun jari ma waɗansu individual da already suke cikin business nan da suka su sun run, so they are they've been tested.
So kamar Bryan Acheampong.
Yes, of course, the Rock City abin ga hotels, shi ne shi nashi ne, kuma kowa ya attest to the this and the viability of that investment.
Na Rock City.
Shi kwararre ne ainihin abin.
Wasu kuma da suka ce Wai ba don issue gado saganga ba su san Rock City ba, amma sun san Labadi.
Sun san wa Labadi. Labadi na nan ga sun abin ga Rock City nan, shi ma ya ci suna, amma in dai baka da harka wurin kuma baka san ba kai ba mai biye biyen wannan abubuwa interest ba ne, baka sani. Amma ainihin wanda ya faɗi haka, kana nuna ainihin jahilcinka, ka jahilci wannan ɓangare kenan, ka gane me shi ya expose ignorance shi about that industry. So there's no two ways about that.
Okay.
Well, Amir, kagan, yes, in akwai wani issue.
To rebata.
Yes, in akwai
Cikin zatutukan honorable ya ce kama na san ka je protest in abin gan na batun hotels na da sauransu, ka share ka cikin protest da makamancin su. Sai ce wanda ba su understand ba suna da gurgun fahimta, ma'ana kana da gurgun fahimta kenan.
Ka zan in issue ya zo, turawa na ce wani kamar oblivious. If you are oblivious of issue, kana dai tashi faɗi ne. Amir, on this network mun sha fadiwa, and you can check from your team. Labadi Beach yana amfani ya fi Rock City. They make more profit than Rock City. Oh, zana zana, don Allah, zana.
About that?
An zana zana, don Allah, zana zana.
No, Quick intervention.
Zana zana. You ka zan kaje exam ka fail, an ma magana ka zana zana.
The comparison.
An zo an advice kamar wannan magana yi shiru, amma look at what is he doing. Duba abin da yake yi. Kuma stop him.
It's not about that.
Honorable, na gode, well noted, amma kai ka rubuta so mu ci gaba.
Amiri, Labadi Beach, La Palm Royal suna profitable than Royal abin ga Rock City, and this is a fact. Ko ku check ma 2020, 2021, 22, 23, ku compare riban da suka yi both hotels na. Wannan argument na ka beat Bryan Acheampong, and it is documented. Wannan argument nan ne kuma kai as a cabinet minister, conflict of interest. Do they understand what the conflict of interest is? Kai mutumin cabinet minister ne, an baka agric ma da kanshi ma, duba tomatoes, duba abin ga pepper, duba komi bai kai komi cikin ba. You want to buy properties, inda ka san mama you are good in managing abin ga in hotels na, advise them. This is your government, advise them ga abin da ba ke ga An baka agric ba, kana fama duka abin da abin ga inflation, food inflation yake tashiwa, ko doya ma mutum bai sai. And what is interest? Because of greedy, greedy, ruwan ido, saboda a grab coming na you want to even buy. Ka san it was on record kamar ya abin ga former chairman of the NPP, bra abin ga sunan shi ma ne Fred Blay, ya fita ce kamar yaran shi ma sun bid ma more than abin da Brian ya bid aka ba Brian. You understand me? So they even go to 200 million abin ga dollars ma.
Bryan Acheampong na mai ba?
Oh, it's almost around 60. Kuma financial advisor ya ce kamar it should be like 160. Amma Brian za a bari ma Brian abin ga kam dongomi 60 $60 million. Kuma wannan ma installment. Amir, ko kai da kanka ka yi wannan installment, kai ka sanan ka biya. A gaba an dafa koko na zuwa je kan street yayi aka kare, sai ka je ka biya mai gujiya ko ka biya ma abin masara mana isa ko bai yi wannan ne. So in all, in there, if you are oblivious, baka san topic nan bane, you need to go abin ga you have to spend your little time on it, because on record, Amir yayi Amir, in ka duba Adenta Housing Estate ya alluded to Baba Kamara da su Professor Wuni kaza kaza. You see, sometimes ba if there's an issue you don't have knowledge on it, don't even try and go there. Today mun san kaman ba ana gina wadansu gidaje a sayar wa mutane. Is that okay? Ba ka san na Sakumono Estate ba? Sakumono wannan is not for government to government ya gina ne ya sayar the estate. Ana ginawa affordable a sayar wa mutane, amma wurin suna na suna kwana cikin government bungalow. There is a difference between estate housing and then government bungalow. So there's a two difference. Kana kwana ciki kasan gwamnati, ka sai gidan gwamnati, kana kwana cikin, zaka yi kana so ka sai kuma ka je Cantonment ka gani gidajen na gwamnati na people are buying it. Wannan ka ce ka su stop, because there will not be something left for the generation to come. Wannan ke faɗin mutane ba ku da godiya. You have so many things, but you want to get more again. Ina za ka da shi? And then where will you go? Is that a good legacy you want to leave? Abin da ku promise mutane Ghanaians kenan? Is that way? Is that what you live? So in all now, for the first time in the history, labor union, the whole of labor union suka je strike on Bryan Acheampong for the first time. Yanzu ka je kaman ba, oh, ba su manage ne kaza kaza. Then labor na gwada kaman ba the board should dissolve. Zu kayan da suke wurin, they should dissolve, because nan ba ku amana abin ga gwamnati ko workers. If you can't manage it, they say you should dissolve. Ba taba gwamnati, all the labor unions suka je strike ba, ba taba yin ba.
Honorable kuma ya gwada kamar wai ba ta haramtacciyar hanya ya so ya secure ba, bel ya bi kan ka'ida na
Ba procurement bridges hujja ya set wannan abin ga records na ba PPP, ba procurement sam. Inda akwai mai ya prove me on this network ba procurement. Kuma the word about conflict of interest, Article 71 holder ni, you don't need to involve in that. That is the matter. You are government cabinet minister. An baka agric ba, kana ta yiwu ciki, kana ta fa mutane na jin yunwa cikin garin ga. You can't even do anything agric, sai abin da ke so ne ka je kana sai ka san even the chiefs from Central Region kamar sun kan shi daga Elmina Resort Beach, daga Central Region, suka ce kamar you shouldn't step there again. Sai aka yi daga Central Region.
Alright, na gode.
Suka ce in yana da kuɗi ne, it should come, an ba shi kasa ya je gina hotels na. Abin, do you compare Rock City da Labadi Beach? The Labadi Beach make more profit, yana ba kasan kuɗi more than Rock City.
Na gode.
Yau Rock City ya zo isa ka je ba san Rock City ba. Wa is in ba saboda abin ya zo Rock City ma, wannan abin taimaka ma wani suna kauye ke da.
Amma kai ka san Rock City ai?
Oh, I know him, I know, because ka zama muna checking shi, our eyes on him. That guy is a dangerous guy. Very dangerous guy.
Gani, wanga irin wanga sumbatu da propaganda na NDC, kaza kaza kaza. Abinda nake so ka sani ne, this is not the first time. Dai kana neman wai tukunya ne ya ce ma wani baki ne, baki ne. Ban sani ba, this issue of Amir, ina son ka take a very keen interest in the issue of diversity and Rawlings in the transition from PNDC to NDC. This period, both the tail end of PNDC and into the NDC. That's from the autocratic rule to the what? To the democratic rule. Look at kenan. That's it. Diversity. But Ba mutane da yawa suka san shi. Divestiture Implementation Committee. There's this nomenclature, this animal called Divestiture Implementation Committee, DIC for short. Under this vehicle, in kana neman vehicle corruption na appropriation of state properties and lands, baka wuce wannan Divestiture Implementation Committee. This is the vehicle aka use, suka use, NDC suka use both. Kamar da na gaya maka, I'm being cautious, part of it happened under PNDC and into the NDC. Suka use, suka raba, suka under haka nawa ne in the way of divesting abin ga state properties, sayarwa kenan. Wanga turanci ne, sayarwa kenan, imma hannun jari ko kuwa abin ɗungurungun a sayar. Suka raba ma kansu kawunansu. Me yasa nake cewa suka raba ma kawunansu? Yes, and abin ga an yi su sai ne a staggered payment. Shi ya ce wai wanga ya sunan shi, Brian ya zai abin ga ne zai biya at a staggered payment. This is not the first time it's done, it's done. To staggered payment ma da aka suka sama kansu at the peanut, abin kaman a doke shi misali, alal misali, kaman 10 cedis, sun sama kansu 1 cedi or 2 cedis. When wannan 2 cedis, 1 cedi ma, at the end of the day they did not pay. So that is giving it to themselves free of charge, because the bottom line is that they did not pay. Yau su wanga mutane suke zaune kan rooftop suna kuwa kaza kaza kaza, saboda Brian ya bi ainihin ka'idan da aka shirya, zai sai hannun jari na abin ga certain abin ga state hotels.
Da ada yan Labour ciki.
Eh, yes, ina son ya sani kuma ba boardin da yake faɗi, yake batun nan, boardin nan na da institutional representation from different different abin ga, apart from wanda government ya cire su. Menene wannan representatives in labor nan suka yi? What is their contribution? Labor nan da kan da suke kuwa suka kaza kaza, what is their what menene amfanin su? Menene their use? What is their use in the this thing as part of the board? What is their contribution? Ba wani haka. Don shi wannan magana ba wai ba ana compare Rock City da abin gaba ne, da ya sunan shi, Labadi abin ga Beach Hotel ba. No, ba wannan ba ne. It's not about that. So ka wai menene kaka yi kaka zai fake da menene guzma ya halbi karsana, ba haka nan ba ne.
Alright.
Well, Amiri, Amiri, in short, Yeah, mun je next topic.
Na gode. Na so da mu je next topic.
Ka san wani abu na Yes, one minute.
ya da wani abu, one minute.
Abinda ke cikin ne, abinda ke cikin ne ba.
Topic mu guda ne.
Ka gan akwai you can get it. Akwai minute da labor representative on the board suke kiyaye kaman ba they are not into this agreement which selling this kind of abin ga. The minutes are there. Ka san me yasa muka rigaye su ne, muka samu nasara kan abin ga zina zukun gama Bryan Acheampong wanda ya bar muna gajiya mu wana jin mutane garin ga. Me yasa ka samu nasara kan shi? Because all the documents are there. Abin na facing shi kaman ba abin da zaka yi nan, you want to steal from Ghanaians, because mutane da wanda are even ready to pay more than whatever you want to offer them, because ka san mutanen gaye ajana one, ajana two, scratch my back, I scratch your back. This is what they are. Kar ka taba yarda da su. They are very this. I say saboda wannan ne yaje lokacin Easter suke wani rally daga Nkawkaw na yace kamar we will not hand over, we will not hand over. A sai abin da yake jin gashi yanzu wuta ya ƙone shi, ya ja shi no. Clearly labor union now suke they are opposing that. The minute are there, you can check it.
Thank you, thank you.
And expose the lives of people.
Thank you.
Kaga ina son maestro.
One minute in ka.
Maestro zai maganan shi, ya yi maganan shi sarhan ba da this name calling da abin ga Bryan Acheampong, for your information, ba zuku ba ne kamar yadda kake cewa. Kai da kanka ka sani, karan kanka ka sani ba zuku ba ne. Ka sani ba zuku ba ne. Kana zaune ga ya fi ka wayo da komai.
Wayo sata yi, wayo sata yi, ya fi wayo da sata.
Honorable Muntaka, Honorable Muntaka ya yi magana, ya ce kaman wai 2024 elections, NPP cannot secure 85% votes in Ashanti region.
An ji kunya. Kunya. Kunya.
Idan mun tuna, kamar da muka ce wai NDC targeting su ne su samu at least 30%, therefore leaving the 70% na at least for the NPP. And lokacin da aka yi aka outdoor Napo, shi ma ya yi wani magana, yake ce kamar wai ba su need, ya ake ce mai, 75% again, suna need 85%. Muntaka ya ce kamar wannan it is not possible. It looks like attention day one kan the Ashanti region as far as the election 2024 is concerned. Kusan kaman NDC suna gani kaman suka yi nasara a wurin, sun yi nasaran zaɓen. It's kana gani kamar akwai attention wurin nan, Honorable Umar?
Yes, there's no doubt. Kama the dynamics in politics, Ashanti region is important in every, no matter how you assess it, it's very important.
No.
You do it at the peril of your life, as a political life for that matter. Now, see, political parties are all interested in maneuvering to get the best in the region.
No.
That's to enhance their chance of what? Winning. So in NPP, mu harsashenmu ne mu samu, muka samu 80, more than 70%.
No.
We stand the better chance of what? Winning an election. Su kuma su ma mu stronghold ne, amma su ma suna cewa in su ma sun hasashe wani percentage da yake. So in dai Muntaka, what do you expect him to say? Is his whimsical opinion, whimsical opinion, because that's what how he wants it. Ka gane? So what do you expect? Me, I'm not a fighter of opinion, except when the opinion is very, very wrong. I will criticize it and tell you what it is. But I will not spend all my energies fighting, especially when it is a whimsical opinion. Ban yin haka nan. So he's an opponent, and what do you expect him to say? Ya faɗi, but as to the reality of it is neither here nor there. Ba wani kanshin gaskiya cikin wanga maganan ga. Shi da kanshi ya sani, ai shi ma region nan ya fito. Yes. So he's only doing that to please his party, especially after massive rallies and support that Bawumia is gaining throughout the country, wherever he goes.
All right,
So yana faɗi wani abu haka ne to whip up the enthusiasm of the NDC ko to give them hope.
Permit na in quote Muntaka a nan. Muntaka a lokacin da yake address wasu reporters daga Kumasi, ka gane ko? Ya ce wai, "With all the struggles that are so glaring, are you going to deny us from voting, or how are you going to get the 85%? Question mark. I heard somebody screaming about 85% and I said this guy is coming from some kind of place. I'm very optimistic that this time around the NDC should be able to get at least about 32% of votes in the Ashanti region." Muntaka ya ci gaba da cewa wai saboda irin gajiya, wai da NPP poor performance na NPP in the region will not go unnoticed. Ka gane ko? Will not go unnoticed, and as a result nan of their poor performance nan, wannan 85% da suke ce kamar suna son ko kuwa 8 over 80% nan ba abu ne da yake zai zo zai zama reality ba.
Kaga maganan da shi Muntaka ke shi, kamar da na gaya maka, dai za ka je even outside the Ashanti region ma ka tambayi Wani mutumin NDC about chances of the parties in winning election. Yanda ya magana ga haka yanzu, in za ka tambayi Maestro yanzu ga haka, irin wannan magana zai yi. What else do you expect? Irin wannan magana zai yi. Sai sa na gaya maka na describe na describe opinion as whimsical.
What about the performance The performance NPP no.
Okay, I mean, performance.
Yeah, with the NPP, they have nothing to boast about in the nothing to boast of in the Ashanti Region.
What performance? Ah. In which sector? An kai magana sagaga haka dai, baka faɗi komi ba. What performance? Which sector? Performance mu, we are convinced.
Aka ce zai ga ababen da ya ma Ashanti Region, bai ina sai bai ya ce komai ba.
Da ya ce komai ba. Yau sa ka yi wannan?
Aka NPP NDC communication suke An ce
Wannan to su karyansu karyansu dai su kullum suna karya. Ga maestro na zo nan ga abin ga batun da ke faɗi duka abin ga bayan randa ne.
taimaka mana da Ce maybe ka taimaka mana da kayan da ababen da Akufo-Addo ya yi da daga Ashanti Region da yake Asantawa.
Yeah, Ashanti Region, like any other region, had its fair share of the this thing, the national cake.
Because people are saying that the selection Napo now is like a compensation. It's like a doki a sai hankali su cewa
No, it's not a compensation. It's an honor to the region. But compensation ne ka faɗi ba haka nan bane. No, because Ashanti Region had had its fair share in every sector of the this thing, the economy. Yes. Ah, free SHS in the ke cikin system. Is the region not enjoying it?
It is.
Is the region not enjoying from the government massive infrastructure this thing, establishment?
Come on.
Roads. Kaje roads, ni da kaya ne na ta ne kuma sai na je school. School inda the last time da ni na je, ban gane hanyar school ba because an it Look, an gyara hanyar nan.
An gyara.
Is that an gyara hanyar nan?
All right. Na gode.
So is wannan kamar yadda na ga maka opinion maga sun batun abin ga NDC ne.
NDC.
So just leave it at that level.
Honorable.
And he's an opponent.
Amir.
Yeah, your former minority chief whip. Ga shi ma abin da fa ai ka ji magana na po
Wanda suka kore shi.
Wai kun kore shi.
Amir,
Ka ji maganar na po lokacin ya ce ba su son 75% kuma they want 85%.
In ji boys mu wai ranar da ya je baro na ai ma lady wankano ya je shiga cikin abin ga cikin kasa kuma.
Yi magana
Oh please, rizano mana, me yasa ke da yake magana? I'm very quiet.
Honorable, I'm talking to Honorable, ni ke magana da ke.
Mutane duba yanda yake behave. No, yanda behavior shi na is not fine. Kasan it pick the feedback.
Oh my God.
Yana so ya create attention.
Mutane ku duba yanda yake behave.
Ji ji.
Kana magana shi ke And it is my time.
Ji magana.
Ba correct bane.
Oh, but yana da yanzu ya kuma rago ne yana ta
Honorable.
Jama'a kun gani.
Kamar abin ga
Jama'a kun gani.
Oh Allah.
Halin shi kenan.
Honorable, Ji da Ji magana ke faɗi wannan.
Yi magana mai kyau. Kamar sumbatun
Na ce ba. Eh, na ce ranar ya ce kamar suna son 85%. Kuma da daɗewa kun ce kamar kuna neman 30% kawai. Wow, it means kamar wani 60% da yana kwance mai NPP kenan.
Yes, ka san Politician nan wani game ne na hankali.
Na. Na.
It is an area that sometimes you have to say the truth, because in kace kamar mankata kwana ne in marace ke abinci baka samu kaci, okay? Kuma because of irin maganganun da Bawumia da baban shi Akufo-Addo suke yin na, when people are talking to you, they are very careful. Kasan da muke zo na kan studio ga sanin Kumasi in and out shi da achievement da komin na kamar mo bai compare kan shi da Muntaka Mubarak, nothing. Mutum ne ya je ya saka rigin yake ya bai gane gida hanya ba. Iyaye je gida kana wani kana kare kan samu haƙuri ya sai yi magana mana. Mutane ba su kuma magana mana. Amiri mai magana mana, ya shiru mana.
Ya draw na dai.
Mutane ya ke suna na ma, he refer to me.
Yes.
Na yi magana, na yi shiru.
Ah, bai ce bai gane hanyar gidan shi ba, wai ba wai school ya je school wurin to da ya kwan biyu bai je ba, sanani yadda aka gyara garan ya bari ma hanyoyin sun shiga mai uku haka lafiya.
Sanin mi abin yana so ne In kana magana da wasu mutane masu hankalin nan, you have to create them respect.
Sanin gyara da aka yi.
Mu gaban mu bai yi ƙarya, kan dodge mun kama shi kaman gafiya.
You can, he's just trying to lie. You me ka jara Kumasi. Otumfuo ya tambaya Akufo-Addo. Ya ce, you go have achievement abin ga under their 8 years. The clips are there.
Yaushe?
Ya ce kaman ba he has appointed so many ministers in his region. If they fail him, they fail him. Haka ya ce muna. Yanzu aka ga President Mahama, abin da mutane ke faɗi wannan, it is obvious. Amir, President Kufuor fi wa tunanin zuwa ba mutanen so abin ga so many times na mata Kejetia Market suna demonstration against this clueless, super incompetent thieves, criminals government. So I complain, so I demonstrate against them. Mr. President Mahama da ya je abin ga Kumasi, Amir, ya je Kejetia ne yana tafiya guy guy.
Ah, mama.
Yes, sai gina musu ai Kejetia Market. Ko abin ga yaro ka ta da shi yanzu akan ga ya ce kamar President Mahama ya yi Kejetia Market. Kumasi Airport phase 1 was done by NDC.
Amma kwanan nan su suka abin ga.
Yes, we started it. Suka zo ku end shi.
Prempeh ko?
Yanzu su mai kasa ku faru shi bai so ya haifu, amma yana so yana ba da suna. Bai so ya haifu mutum, amma aka haifu no sai ya je yana ba da suna. Kan ko is very good in doing that, because ga da ya doki ma Ameri plant yake kuma sai ba shi kuma sai KPP abin ga kasa mutum da K1, kuma sai K1 kasan da abin ga gaga ado gaga aka.
K1.
This is one of doing that. Wani ya haifu sai kana zo kana ba da suna. In ka je yanzu Kumasi, kasan President Mahama started this Kumasi 37 military hospital.
Amma hospitals da aka commission last week na ba cikin Kumasi ba ne.
What I'm saying is that kan ba me ka fara from scratch, kaman from up to down ka kare.
Wani hospitals na ya fara from up to down ne.
Wani hospital Akufo-Addo da Mahmud Bawumia suka fara suka kare wani hospital. Ah, wani suka ce za su yi.
Weekend ga ba.
That hospital was started by NDC, President Mahama.
Ko?
I'm telling you.
Ah, is it not part of the Agenda 111?
Ah, Agenda 111 na inda Umar yayi ya kira min Agenda 11 inda ka ko guda, eh, Amiri, for today now document uba gida.
Wait a minute. Last week an commission wani hospital.
It is not Agenda 111.
She weekend.
Part of agenda. It's a hospital outside.
Weekend ga aka koma aka commission two hospitals.
Amir, muna kan dandalin kanga.
Na'am.
Mutane na duban mu. People respect Clarification zaka ma Agenda 111 na ko guda ba su kare ba.
No, no. No, I only need clarification. No.
Agenda 111.
Wa ya ce an kare?
So where from the three hospitals?
That one was started by NDC. So they complete it.
It's not NDC.
Ba Agenda 111.
No. No any NPP arrogant communicator will tell you that they completed Agenda 111. No any NPP communicator who is very arrogant. We know arrogant people say anything. Nobody has worked more than Akufo-Addo and this and this. Those who are humble will admit it. Because this is what Ghanaians are going to look and vote. Muntaka is not just saying for saying sake.
Time ba.
Kama.
No.
So
Amir, Amir, Muntaka abin da ya faɗi na saboda za a vote based on achievement.
Just ma one minute. Hakuri. No.
Abin ga Otumfuo da Akufo-Addo ya yi win ya je wurin shi ne kada ne faɗi mai. Wai mutane sun vote Mahama ne saboda yunwa da haushi. Za okay, da lack of jobs. Aka advice Akufo-Addo before da ya win ya je wurin shi na. In baka haka ba kuma baka need komai cikin rayuwanka. Ka bar sunan kirki, ka yi yadda ya kamata. President Mahama na NDC sun yi aikin Kumasi more than NPP in 8 years. Wannan za duba vote. Muntaka is not just saying for anything o. He's an MP for almost 20 something years ago. 2 decades ma yana parliament. Kuma ya yi aiki wurin, he have the records. Kuma mutane na gajiya. Kumasi Shoe Factory was revamped by NDC. Kumasi Shoe Factory was revamped by NDC. Okay? Asawase Market was done by NDC. It is there people to see. Me NPP Akufo-Addo da abenga mate Mamistiano za su je kuma su gwada musu. I was even expect kamar ran da ending. I want to end on this. Da aza Abdul abenga sunan shi Napo.
No.
Okay, it is a fine opportunity as a minister of education, energy minister, former minister of education, former minister of energy. Ka fara mu mutanen gane kaman ba an zaɓe ni from Ashanti Region na ga abin da party ne cikin Ashanti Region, sai je na zagi. Ai mai wanka no ka samu riga ya shiga cikin laka.
The criteria.
Okay, instead of you tell people, ah, the general Nana Opoku aka rana of done. Look at the way he listed. She was easy speaking.
So you mean he had the opportunity to
Ya mess up. Ai mai wanka.
Abin da aka yi cikin region na.
Ya faɗi, ya faɗi.
Ma ya faɗi wani.
Me ya faɗi? Tuna Me ya faɗi?
Ya faɗi.
Me ya faɗi? Wani zo yana sumbatu ne, kuwa kuwan shi nan yana sumbatu, yana kuwa kuwa ne. Da yin magana ya kare na, nobody even take any sense in his speech, saboda in ka duba all the intellectuals in this country, All the intellectuals in this country, people like Professor Jambo and Co.
You mean the NDC? All right.
NDC. To
Okay, now honorable, so
kaga yana yana ah, shi dai ribatan bai kare.
Ribata ne our No, kai ka fara wannan issue ne, ka manta ne.
Kai ka soma da
Kai ka so ba, you forget of yourself.
Ya sunan shi abinda suka yi Kumasi, ba su gina wani abin ga airport ba.
The second Na'am.
Tsofon airport nan ne suka mai wani kwaskwarima, suka zana babban signpost, Kumasi International Airport. Duniyan ga kowa ya sani, sanannen abu ne, kaman ba change status airports by simply providing abin ga signpost. Ka ce ordinary airport ko local airport, sai ka ce
Cikin kuwa ya fara kai mahajjata hajji from Kumasi? Is it the NPP or the NDC?
No. No. NDC from Tamale.
From Tamale?
Yes, it's NDC.
Oh, sorry, it's rather Tamale, not Kumasi.
It's NDC.
Sorry.
24 2015.
So ka gani kai Bari, Amir, bari.
It's an NDC. It's an NDC, yeah.
Abin ga.
Okay, alright. Ka ce ba signboard kawai
Ba shi ba signboard kada ke change status on local airport ko ordinary airport ya zama international airport ba. Amma abinda mayaudaran ga NDC suka yi kenan, suka zana, suka yi wani kwaskwarima kaɗan, suka zana babban signboard, signpost kamar Kumasi International Airport. Shine na gaya maka ba haka nan bane. Akwai abubuwa, is the depth of infrastructure shi ke gwada cewa an airport is international. Yanzu ga shi muka gina new, exactly new terminal, with all the ancillary facilities that comes with this, that makes it an international airport and truly international airport.
Airport ya yi kyau, gaskiya Ya yi kyau.
So that is it. So batun NDC, yaudarar NDC nan da menene duka ba shi bane. It's neither here nor there.
Kana nufin ba su yi komai ba, sun dai signboard kawai suka aje.
Suka aje, suka abin suka su gwada maka sun yi wani abin
Amma shi ku ka zo ka yi mai da shi international na gaske.
Renovation kaɗan suka abin, but this is entirely huge edifice, new and huge edifice that abin ga da yake fit status international airport.
Wato, na ku ya zama Original international.
It is. It is with all the facilities, the runway, all the facilities.
Nasu da fake international kenan. No.
It's the status of international. Ba yaudaran su na
Signboard.
Signboard na lokacin da Ativo, former abin ga aviation minister, lokacin nan wanda matan nan late, ya sunanta, something something Ativo. Ka gani. So yana batun wai projects ya menene, abin ga an gaya maka abin ga projects duka na their time bound, isn't it? An za a yi project, ana gaya maka it's estimated kaman kila ya take one year ko 2 years ko abin ga. So in dai kai ka zo in a ce 2 years ne, ka zo in a one year 6 months ko kuwa one year, ka zo kana kuwa rooftop, eh, ba kare ba, kun ce kaza kaza, ba kare ba, she me it means me shi ya jahilci what we call project management.
Which is, you're talking about the Agenda 111.
Of course.
Amma Agenda 111 ba lokacin COVID aka yi mana alkawalinsa ba. Kama ana
Lokacin aka fara is a COVID is a COVID that exposed
Eh, kuma dalilin da yasa ake ginawa was a kept COVID ɗin nan da wuri.
Yeah, kuma an ce mana 18 months.
Ah, it's COVID ya ba mu darasin rayuwa ne.
No.
Yes, it is the COVID that exposed our vulnerability. Ka gane, president ya da mutane suka zauna suka yi tunani kamar no, we have inadequate facilities. In wani abu haka ya zo, wani annoba ya zo cikin kasan, mun yi vulnerable. Don shi we need these facilities. Abinda it is the shi ya trigger wannan, but it was not actually to solve that particular this thing, Problem ba.
Problem.
It is the one that triggered that. So kamar yadda na faɗi, projects are time bound, and ba kai ka ce kuma the fact kamar ba kare ba doesn't mean it is not being done. Ko ka ce it's not being done.
I invite him to talk.
You mean is it underway ko?
Can
Wait.
Ongoing.
Yes, it's ongoing. It's ongoing all over.
Can magana ko? Kana yanzu.
Honorable.
Ongoing all over, including even Madina Nanga. There's a land that is a site that's secured at this around Danfa.
Site.
That where that of the this in the share of Madina Agenda 111 is going to be built.
So it's all over. It's undeniable fact. Wannan everybody knows.
Sana cikin jina na Madina.
Yes.
Daga Danfa.
Sai dai wanda suka sa wooden spectacles.
So what we do is when When the time reaches, she mu invite maestro, she mu je.
Kaman kaman maestro. Da ba su gani.
Yeah, Amir, Amir, Amir.
Insha Allah.
No, bai kare ba ko ya ce ma ya yankuri.
Okay, that's
Ka gani yana ban san saurin da yake ba.
Honorable bai kare ba.
Na mishi allura, kai da alluran nan ka take easy.
So na ce idan aka gama Danfa na hospital na wawawa na Madina, she mu invite maestro.
Insha Allah.
She mu duka mu je.
Insha Allah, na invite shi.
Muka kare, mu duka mu zo mu zama mu discuss.
Na invite shi. Kaka damu.
Na.
Aka fara ma saboda wai Ah, komi na da process ne.
Ba fara ba.
Ka san sha'anin gini, ka san shan da ake gini.
Ban kira ka ba.
Kaje ana gini cikin iska ne. Eh, ana gini cikin iska ne. Shi First thing is to secure the land and other things will follow.
Honorable, ban kira ka ba.
Ka san the problem with some of this land, especially in an urban setting like Setting like Medina.
Settlement.
Yes.
All right, na gode.
Well, Amir, I zan gode ma kowa kamar I was vindicated kamar a jadawa ko guda ba kare ba. Ko guda. Abin da that is the issue.
They are at different stages of They are
Oh, ka yi hankuri mana. Mutane ku fa magana mana. Bari yi mai magana mana.
Honorable Umar, ka yi hankuri don Allah.
Ina kai kwana jiya ni.
Eh, honorable, so
Mutane da na magana ba ka ji.
Gidanku na kwana.
Honorable producer na wai sauran 3 minutes saka ga Mu wuce.
Yes, Amiri. Amir, it's obvious kamar magana da fari kan platform ga ya zo daidai.
No.
Nobody can deny the fact ba ko guda ba kari ba.
Ƙarya ne.
Akufo-Addo ya gaya muna kaman ba a jena wani ya is going to take 18 months to complete. Aka Akufo-Addo ya faɗi muni mastan ku ba ke ba, because when they talk, they don't even discuss with you. Babban da kanshi I go show boy we 18 months za kare.
Useless talk.
Yes, 1.5 months.
Yes, and where are we today?
1.5 year.
Yes, where are we today? Aka abin ga old man ya ga muna yayin ma mutanen Ghana ƙarya. It is just talk, talk is sweet.
In ka san
Talk is, oh, ya kurma mutane kuma mai magana mana, Amir.
Variation is not only the cost.
Amir, ku shigo da camera mai zuwa su mai magana mana.
You know what?
Variation is not only in the cost.
No, amma bai it's trying to disrupt the abin ga mana.
But
An mutum na zo wai project management, go and advise your people. So suka faɗi ma mu. You see, sometimes ba when I speak, I speak to big boys because they speak and we do deduce for whatever they speak. Yes, ako that big boy suka ce mu na kuma mai karka ma 18 months agenda 111. Where are we now? Yanzu aka ga Madina ma da kanshi ma ko kasa bai samu ba sannan ba yanzu Amir.
No, wai akwai kasan da
Yanzu where are we now? Where are we now?
Ce kaman ba kasa.
Where are we now?
Alright.
Where are we now?
I remember there was a time da kana na je wani kasa, cikin wani sarki guda na gwada mana kamar nan aka aje for
Agenda Amir, an fara ko kai kaman ba an aka da an invite mu an fara.
karkara nan lokaci. Yeah, so the issue is, na gode, wai time na ya kai.
Issue nan kaman Kumasi opportunity ne.
Honorable, 30 seconds.
Amiri, on authority, zan fara on authority because Allah ya da muna cikin rai mun zo na kamar NDC started phase one of Kumasi Airport. Oh, baka bari magana.
Honorable.
Yau shi ka advice ka ke baka jini kamar irin life na NDC started Kumasi phase one.
Alright, na gode, time ya kai.
We did it phase one, so suka yi phase two.
Mun gode.
Kaje ta maka it was phase two, Phase second masu abin ga second phase two masu kasa yi.
Phase one, phase two. Mun gode. Wai
Ba ku da komai da za ku gwada mutane Kumasi, mutane na jin yunwa, they are going to vote against you.
Wai time mu ya kai.
Kuma I believe, insha Allah, we are going to go beyond 30% now.
Mpacho mo mute mo mic no ma me na menkasa. Yeah, so Honorable Umar Alhassan da kuma Honorable Jibril Maestro daga Madina constituency da kuma Ayawaso North constituency muka yi hira da su. Na gode muku sosai da kuka zo a regards na to mutanen constituency ku, kuma da kuka samu dama kuka kalle mu, mun gode sosai. Allah ya kai mu wato next week mun hadu kuma insha Allah. Na alright, assalamu alaikum. Next is sports. Aha, sannan muna da sports da shi da mu end morning show na sa ku da aka ce. Assalamu alaikum.
So who go say the truth? Who go say the truth? Christian Council, silence. Islamic leaders, silence. Kings and queens, silence. Traditional leaders, silence. Oh, who go say the truth?
Truth, truth for justice.
Dem go get so.